Bismillahir Rahmanir Rahim. Turan gini, turan zane, kashi na 6. Kai masha Allah, alhamdulillah, na ji daɗin wannan abu ba kaɗan ba. Kai mun gode ma Allah. Daman komai na rayuwa rubutacce ne, sai dai in lokacin bai zo ba. Tabbas turan gini, turan zane ne. Gwaggo, yanzu ya za a yi batun tariyar ta uwar da 'yar ko kuwa? Ƙasa yayi da kansa sannan ya ce, Gwaggo, ai kawai su tare sai a gyara mata ɓangaren su Aliyu kan a kammala gidan nashi. Ba ta yi ta zama a gida ba ai ko? Shikenan, za mu yi magana da Rabi'a. Duk yadda muka yanke za ka ji bayani. Allah yi muku albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya, ya kuma haɗe kawunanku. Sai dai ina so ka riƙe amana, ka san yadda za ka gina gidanka ko? Amin Gwaggo, kuma insha Allahu zan riƙe amana, ke kin san ai yadda nake son Khadija, son Khadija a jini na yake. Daga ɗakin gwaggon shi ɗakin gwaggon Rabi ya shiga da sallama. Mami na zaune kan gado, tun zuwan abban gabanta ke duka uku uku saboda fargaba da kuma tsintar kanta cikin bakon yanayi. Assalamu alaikum, DJ Tuna. Da ƙyar ta buɗe bakinta ta amsa mishi sallamar. Amin wa alaikum salam. Fatan kina maraba da zuwa na DJ Tuna. Na yi kewarki tun ba yau ba, tun da daɗewa. Sai dai yau ina cike da farin cikin kasancewa tare da ke a matsayin matata. Na gode wa Allah da ya amshi addu'ata ya sa muka kasance cikin inuwa ɗaya. Khadija, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san komai kuma shi ya san dalilinsa na tsara wannan al'amarin. Rabo shi ya raba ni da ke, sannan a yanzu ma rabo shi ne ya sake haɗa ni da ke, sai dai fatan Allah ya bar mu tare har ƙarshen rayuwarmu. Wani irin tsalle ƙirjin mami ya yi ta ji wani abu na yi mata yawo a ko'ina na gangar jikinta, shauki ne, miƙin tsohon soyayya ne ya tashi, ko kuma tsabar ta rasa inda za ta saka farin cikinta ne. Allahu masani. Ya yi himu. Kiran sunan shi da ta yi kawai ya isar mashi da wani irin kasala a jikinsa. Sautin ya shige shi ba kaɗan ba, sautin ya kashe mashi jiki sosai. Ya sosa gemunsa ya ce, na'am DJ Tuna, ki min magana sosai, ki saki jikinki dan Allah. Kar ki ƙware mu, ni da ke kin ji? Dan Allah Dija na, ina son ki, ina kuma son mu yi hira sosai. Ina son mu tuna baya, kar ki yi min wata kunya, dan ni da ke kin san kar ta san kar ne. Banda kaddara da ba dan da ban ga abin da ma zai raba ni da ke ba har ki yi aure. Ɗacin kalmar auren da ya faɗa ya ji har cikin ransa, sai dai ya zai yi, haka Allah ya rubuta. Ki ɗaga kanki Dija, ki kalle ni, ina tare da babban albishir. Ya ƙarasa faɗa yana murmushi. Ɗago idanuwanta ta sauke su kan fuskarsa mai cike da haiba da ƙwarjini. Duk da ya tsufa har yanzu gayin nan na nan, kyan nan na nan, baƙin bafulatani mai kwarjini da kamala. I, masoyinta kuma ɗan uwanta kuma mijinta, sirrinta, abin alfaharinta, ya yi himo. Albishirin meye ne kake tafa da shi? Zauna ya kusa da ita har suna iya jiyo numfashin junansu. Kallo suka bi junansu da shi kamar za su cinye kansu. Sun ma manta a inda suke, to masoya ne masu begen junansu. Tsawon shekaru da dama da suka tashi suka reni son junansu, sai dai kash Allah bai yi zaman zai yiwu ba sai yanzu. Ina yi miki albishir, ɗazu na ɗaura auren yaran mu Aliyu da Rauda. Faɗaɗa girman idanuwanta ta yi alamar mamaki a cikinsu tare da farin ciki mara misaltuwa. Da sauri tana murmushi ta ce, alhamdulillah, alhamdulillahi. Ya Allah na gode maka ga ni'imomin da ka yi min. Allah na gode maka da ka nuna min auren yarana. Allah ka ba su zaman lafiya da haɗin kai. Ka ba su haƙuri da juriya da juna, ka kare aurensu daga idon magauta, mamugunta, amin. Amin, shi ma Abban ya amsa da fara'a a fuskarsa. Ban san da cewa Abban na ciki ba, sai da na ƙarasa bakin ƙofar sannan na jiyo maganarsu sun ban tausayi. Kuma ina son sanin wa meye tushen komai sannan da dalilin komai. Ina son sanin me ya haɗa Umma da Mami har suke yi wa juna irin wannan ƙiyayyar. Ba ta da amsa, amma tana son jin amsar sai suka bata tausayi. Duk su huɗun, tabbas al'amarin Allah girma gare shi. A wannan lokacin ta ji albishirin ɗin da Abba ke yi wa Mami na aurenta da Yaya Aliyu, kuma wai abbanta ne ya ɗaura. Farin ciki mara misaltuwa ta ji ya saukar mata har ta kasa ma ɓoyewa, ta yi baya da gudu ta koma ɓangaren gwaggwanta. La ilaha illallahu, na shigan gani Fati. Ke wai yaushe ne zaki girma ki hankali? Dubi yadda kika faɗo min ɗaki babu ko sallama sai gudu. Kin zaburar da ni na tsorata. Dariya ne nace ki yi haƙuri gwaggona, ki yi haƙuri na tsorata ki. Ba dan na yi da niyya ba ne ba, kawai dai ina cikin farin ciki ne fa. Hoɗi jam, farin cikin miye ne? Gwaggo, yanzu na ji fa abban na cewa an yi ɗaurin aure na da yayi Aliyu ɗazu a masallaci kuma har da yardar abba na. Oh kai, an yi mara kunya wallahi. Kai jama'a, kunya ta ƙare miki Rauda, gaskiya baki ba. Ni dai ina dariya, na kwanta kan gadonta ina tunanin irin farin cikin da ya Aliyu zai yi bayan dawowarsa ya same ni matsayin matarsa. Ranar na san bakinsa bai rufuwa. Kina nan kina shashanci, kilan ma ya samu wata har ya fara soyayyar shi. Tunda dai bai dawo ba, balle ya san me ake ciki, in ji Gwaggo.
Wani irin zullo da tashin hankali na tsinci kaina a ciki, ko kaɗan bai yi wannan hasashen ba. Wata zuciyar ta ce, to me zai sa ya ƙi yin budurwa bayan kin yi aure ya tafi ba da daɗin rai ba? Wata zuciyar ko cewa ta yi, a'a, ba zai yi miki haka ba, ya san kina son sa kuma za ki kasance tasa. To in fa yayi wata budurwar fa, ni yaya zan yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A to shi dai namiji ba a yi masa shaidar amana irin haka, duk inda yake sunan nan na nan bai canjuwa cewa shi namiji ne. Ki daina wani rawar kai ko rawar ƙafa kan gadanga. Ta tauna goronta ta bar Rauda da tunani matsananci da kuma damuwar rashin waya a gunta, balle na bar ya Aliyu. Da wannan damuwar bacci ya ɗauke ta ba tare da ta shirya ba. Zaria. Aliyu da Amira zaune ƙarƙashin wata bishiya kan kujera nan ta gini suna hirarsu, sai ƙyalƙyalawa da dariya suke yi, da alamu suna jin nishaɗin lokacin. Aliyu, yaushe ne maganar mu za ta isa ga iyaye? Amira, ki bani lokaci saboda ke kin san ban ɓoye miki ba, ina da wadda nake so tun tasowata, kuma ƙaddara ta raba mu, ina buƙatar lokaci domin jinyar zuciyata. Kenan baka so na? Kenan ɓata wa kaina lokaci nake yi? Bayan ka san na yi nisa a soyayyarka? Dan Allah Ali, kar ka yi min haka, ni zan taya ka jinyar zuciyarka. No Amira, baki fahimce ni ba. Kin ga, ba wai ina nufin bana son ki ba ko bana son kasancewa da ke ba. Kawai dai na ce miki ne ina buƙatar lokaci don na shirya wa aurenki. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, Ali, wallahi ina son ka kuma zan iya yin komai don na ga mun kasance a inuwa ɗaya ni da kai, saboda haka kar ma ka yi tunanin zan rabu da kai ko za ka rabu da ni ko ka gudu fa sai na biyo ka ehe. Ta faɗa tana murguɗa mashi bakinta. Dariya ya kawai ya rungume hannayensa yana kallon ta sannan ya ce, rigima gyal. Dariya ta yi ita ma ta ce, baka san yadda nake son ka ba ne Alina. Har fa tsokana ta su ayan suke yi wai na mutu a kanka na zama wawiya. Duk ki bar su, zancen banza suke yi ko in ce kishi suke yi. Kin samu handsome iri na? Ya faɗa mata yana kanne mata ido. Cike da farin ciki suka rabu, har yake gaya mata ma yana tunanin gobe zai tafi gida ya ga mutanen gida. Suka yi sallama, ta yi mishi bayanin anjima za ta zo su yi sallama da shi, za ta kawo mishi abinci, kar ya sake ya ci abincin kowa. An gama boss. Daga haka suka rabu. A baya ta ɗauko pink mai adon baƙi a gabanta, ta yi kwalliya kaɗan, sannan ta dubi kanta a madubi sosai, sannan ta kalli ƙawarta a da ke kallonta tana dariya ƙasa-ƙasa. Wai dariya me kike yi min ne? Ko ban yi kyau ba ne? In sake kwalliya. A'a, kawai ina tausaya miki ne wahalar da kike yi ne. Zaunawa ta gefen gadon tana kallon Ayan alamar neman ƙarin bayani. Iman, kina wahala, ina gaya maki wannan Aliyun ba wai son keke ba, in ma son keke yi kaɗan ne son, tunda dai da akwai wadda yake so. Kina da sanin me ya raba shi da ita? Kina ganin in kuka rabu ba zai manta da ke ba, ko kuma in ya koma garinsu su yi masa aure? Ke shi kenan kina nan kina ta dakon wahala kenan? Kuma kin san ɗazu fa sai da na yi mishi wannan maganar yaushe zai je gidanmu, sai ya ce min wai akwai wadda yake so, ko jinyar zuciyar shi yake yi ko waye, abin da ya kwan gaba kwan baya kamar iya min rainin hankali. Ya kike ganin za a yi? Ni dai ina son Aliyu kuma so nake in aure shi. Ni dai ko me zan yi zan iya yi don na same shi wallahi. Kallonta ta yi da farin ciki a fuskarta saboda tana dab da samun cikar burinta, dan tana jin haushi daman yadda Amiran ke kamewa ba ta yin irin runs ɗin da suke yi, shi yasa take son dulmiyar da ita. Kin yi shiru kina kallo na. Ai ba za ki iya ba. Zan iya ƙawata, zan iya, ki gaya min. Zo ki ji, miƙo kunnen ki. Kallonta ta yi sosai sannan ta ce, kai Ayan, ba zan iya ba, a canza wata hanyar. Kafaɗinta ta ɗaga alamar ko oho, shikenan. Ai je ki kawai, dama na san ba za ki iya ba, kuma ita kaɗai ce hanya mafi sauƙi ta samun Aliyu a sauƙaƙe. Duk da akwai matsala amma ita ce hanyar ki. Ayan, ya kenan? Shawara na gare ki. Kina ganin an yi hakan zan same shi? Ƙwarai da gaske. To yanzu ya kenan? Tashi tashi da sauri ki zo mu je. Mu kar lokaci ya ƙure. To me ake ƙullawa Aliyu ne? Da asubar fari ya tashi ya haɗa kayansa, jikinsa sai rawa yake, jin tsanar kansa yake yi da kansa, bai san ya aka yi ba, kuma bai san me yasa ba, amma ya tafka kuskure ba ɗan ƙarami ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na cuci kaina. Umar na hango kwance kan gadonta, yaranta kewaye da ita, ga ƙarin ruwa ana yi mata yini guda. Ta yi wani irin firta rami, idanuwanta sun koma ciki sai kuka matan ke yi da shi da shashsheka. Rabi'a ta yi tsalam ta ce, ni dai wallahi ba za mu yarda ba. Muna zaman mu ba wata ta shigo ta tarwatsa mana rayuwar gidanmu ba. Akan me? Ha? Kan me? Ni dai ban san yadda aka kashe min uwata ba saboda wata ba'ato. Wai ke Rabi'a, me haka? Da wanne za ta ji, da zigar ki ko jikinta? Ki bar ta ji da abin da ke damunta, babu ruwanki a wannan sabgar. Wannan maganar iyayenmu ce, kar in kuma jin bakinki a ciki, in ji Salim.
Da ƙyar Umman ta juya ta kalle shi ta ce, Salim, babu ruwanka. Kai da baka kishin uwarka shikenan sai ka koma gefe ka jira ni in mutu. Allah ya baki haƙuri Umma, ba zan kuma yin magana ba, amma ki ma tashi dan yaya Aliyu ma an yi ɗaurin auren shi tun jiya bayan la'asar. Na shiga uku ni Firdaus, na ga ta kaina. Wannan wani irin buhun bala'i ne? Me ubanku ya maida ni ne? Ta ya zai ɗaura auren ɗana ba tare da sani na ba? To wai ma wace ya aura wa ɗana? Rauda. Tashi ta da sauri a zabure ta soma tafa hannayenta. Shikenan ta faru ta ƙare. Yau na kuma tabbatarwa Ibrahim ya tsane ni, ya ƙi jini na, ya cuce ni. Wato ya auri uwarta shine ya aura wa ɗan shi ‘yarta. Ai shikenan ya siyo wa kanshi kau buhun tashin hankali da bala'i kenan, duk sai na yi maganin su. Umma, bazawaran nan ya aura kenan, in ji Rabi'a. Ita ya aura ɗin sai aka yi yaya. Ke kin kawo naki bazawaran ne? In ji Abban da shigowarsa kenan daga waje. Sai suka yi tsilli-tsilli da idanuwansu suna jiran hukunci. Kin tara yara kina koya musu mugun hali ko? To ki yi da yadda kika ga daidai ne, ki yi rayuwa ce, ki dai bi a sannu, domin idan suka ji abin da kika aikata a shekarun baya ma dan ki auri ubansu kunya za ki ji, dai sai sun ji ba sa son ki, saboda haka ki san me kike yi. Ku kuma ban ba wa kowa ƙofar da zai raina min ahali ba, balle ‘yar uwata ba, to yanzu matata ce ita, kuma Rauda matar wanku ce, saboda haka ku nutsu kar ku yi halin da za ku zo kuna shan kunya, ku kasa haɗa ido da mutane. Ke kuma gwaggona za ki yi mamakin idan na ce miki aure zan yi miki dan kar ki lalata min farin cikin gidana. Kuka Rabi ta saki ta soma bashi haƙuri, kai haƙuri Abba, wallahi ba zan kuma ba, ni ban da ma saurayi. Abba kai haƙuri dan Allah ban ƙarawa. A'a, ni ai ina da su sosai, yaran da zan iya baki dan ki yi auren. In ya so sai ki mai da hankali a naki gidan, ta yadda gidana zai samu salama ko? A'a Abba, tsautsayi ne yanzu ma ya sa ni tankawa. Ni babu ruwana, Allah ya baku zaman lafiya kai da mami. Murmushi ya sanna ya ce, to ku tashi ku bani guri, zan yi magana da umman ku. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fita daga cikin ɗakin suna ‘yan maganganun su. Burinka kullum ka dake ni ka hana ni kuka, sannan ka bi ni da goron abin da ya wuce. Wai dan Allah, yaya kake so na yi ni da rayuwata? Da son ka zan ji ko kuma da kishin Khadija, ko kuma da ci min fuskar da kake yi ba dare ba rana a gaban mutane? Ba na ci miki fuska kuma ba na wulaƙanta ki. Kullum so nake yi ki bi hanya daidai madaidaiciya. Idan kina yin waɗannan abubuwan za ki raba kan gidana a matsayinki na uwar gida. Ki ja girman ki dan Allah. In kina yin haka daga baya za ki zo ki ji kunya, dan kin sani ko ba daɗe ko ba jima sai an tuna baya. Kuka ta saki tana shesheka, ita dai wannan soyayyar banda wahala da tashin hankali babu abin da ta tsinana mata. Tausayinta ya kama shi, ko mai ta yi dan son shi ne ta yi. Zaunawa ya a kusa da ita ya dinga lallashinta sai da ya ga ta daina kukan tukunna ya fita daga gidan. So yake ya kira Aliyu ya zo su magana da shi. Yana fita ya ci karo da Aliyu na ƙoƙarin shiga cikin gidan, da ganin shi babu nutsuwa a tattare da shi ko kaɗan. Aliyu, na'am Abba, barka da safiya. Barkam, yaya hanya, yanzu kake tafe? I Abba. To lafiya dai ko? Dan na ganka baka tare da nutsuwarka, ko akwai damuwa ne? Ji yayi kamar ya rungume mahaifin nasa ya faɗa mashi damuwarsa, amma ba zai iya ba, sai kawai ya basar ya waske ya ce, lafiya lau wallahi Abba, kawai na yi kewar ku ne, shi yasa na taho in gan ku. A ka kyauta sosai. Dama fitowar nan da nai, kai zan kira ka zo ina neman ka. Sai gashi ma ka zo da kanka, ka shiga ciki tukunna, ka kimtsa ka huta sai mu yi magana. Sannan ka ƙarasa ka duba umman ku ba ta jin daɗi, dan ƙarin ruwa ma ake yi mata. Subhanallahi Abba, me ya zafi haka? Dalilin neman naka ake na. Na san za ta gaya maka in ka shiga ciki. Bari na je na dawo, zan shiga Kano ne. To Abba, a dawo lafiya, ko yanzu in maka rakiya? A'a na gode, ni da su Alhaji Fatahi ne, za mu je ganin wasu filaye ne. To Allah ya bada sa'a Abba. Kuna jin daɗi ku yi ta tara filaye. Yana dariya ya gaba sannan ya ce, wa ku muke tarawa ai da jikokinmu ba na kanmu ba ne ba. Allah ya ƙaro arziki da wadata. Amin. Sai na dawo. Abba a dawo lafiya. Allah ya sa. Cike ya shige direct ɗakin umman su ya shige, ko gaisuwar su iya Zulai bai amsa ba, balle ya bi ta kai ba. Ɗakin ta ya shiga da sallamarsa, yadda ya ganta sai da hankalinsa ya tashi. Ta yi wata iriyar rama, ta yi firit kamar bebin roba sai farin. Amsa mishi ta, idanuwanta sun ciko tab da ƙwalla, tana jan ta ko'ina. Dije ta fita ta yi mata fintinkau, ta auri mijinta, ‘yarta kuma ta auri ɗanta. Umma, Aliyu, Aliyu na zo kusa da ni ɗan albarka. Umma, wani irin ciwo ne wannan? Tun yaushe kike ciwon aka rasa mai faɗa min? Aliyu, kashe ni abban ku yake sanyi kawai. Wannan ciwon daga jiya zuwa yau, dubi yadda na koma Aliyu. Komai ya lalace min, duk na koma ni kaɗai. Amma na san ba za ka watsa min ƙasa a idona ba. Duk abin da na saka.
Na san za ka yi. Umma, me ya faru? Abbanka ya auri mamin ku jiya bayan cimma mutunci da suka yi a gidansu bai ishe su ba, suka kuma haɗa baki suka ɗaura aurenka da ‘'yarta. Cike da mamaki da al'ajabi ya ce, wai wace ‘'yar? Ya san dai Rabi ƙarama ba ta kai munzalin aure ba. Raura kuma ta yi aure, to wace ‘'yar ce wadda bai sani ba? Umma, wace ‘'yar? Rauda. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama fa nake muku fatan alkhairi. Bismillah.